خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau cikin yarda Allah da amincewa tai muna 29 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu na shekarar musulunci, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1443. Muna wannan gari mai albarka, garin Kasarawa, domin ƙara jaddada sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, babban makasudin sanya wa'azinmu na jiha irin daidai lokacin ga ya tattara ne akan yanayin abin da ya sa ƙasa take ciki. Shi ya sa muka dawo da na mareci kusa wanga shi an na huɗu ko na uku. Ɗan lokaci takaitacce malamai za su zo su gabatar da nasihohi. Alhamdulillah, gwargwadon abin da malamai suka gabatar, to an samu makama. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Malamai sun yi bayani, ba lokaci isasshe da za a ba kowa ya zo ya, sai dai mata ya a yi. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan taro namu Allah ka sa mashi albarka. Wannan yanayi da ya kawo canza tsarin wa'azi zuwa yanzu, Allah ya sa shi alkhairi kuma ya zan shi amfanin mu gaba ɗaya. Yan uwa musulmi, ba wa'azi mai tsawo zan yi ba, ille zan ƙara tunatar da kaina da kuma sauran jama'a da suke nan da waɗanda murya ta ka kai gare su. Yana da kyau, shi addinin musulunci addini ne na ilimi. Mu miƙe tsaye ga neman ilimin addinin musulunci. Addinin musulunci ba na gada ba ne, addini ne na aiki. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله أنا ومن اتبعن.
Ala basiratin.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعن، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Barakallahu fik. Shehu Usman ta game da Allah bi rahmatihi, wannan tana cikin aya da duk ya zo wa'azi sai ya karanta ta. Addinin musulunci an gina shi ala basiratin, wato bisa ga lura. Qul, ka ce, hazihi sabili, wannan ita ce hanya ta, ma'ana shine addinin musulunci. Allah ka sa rayuwar mu ta kare akan addinin musulunci. Qul hazihi sabili, annabi ka faɗa masa bai, wannan ita ce hanyar ka. Kowane mu musulunci shi a hanyarsa. Ana wa man ittaba'ani, kai kanka da duk wanda ya bi ka, da annabi da mu da muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa subhanallah, ala basiratin, adawu ala basiratin, ina kira akan lura. Addinin musulunci addini ne da aka kira mutane zuwa ga, kamar da malam ya ambata, Addinin mu bauta ma Allah shi kaɗai, mu bi dokokin Allah, an gina shi akan lura. Kowane mu wajibi na wa musulmi shi lura da karantarsa addinin musulunci, ya yi aiki da karantarsa addinin musulunci. Mu aza 'ya'yanmu da ɗiyanmu su dawo, tarbiyya ta lalace gaba ɗaya. Matasanmu yanzu ƙwallo ta ba su shawa bisa zuwa karatun islamiyya ko makarantar allo. Yanzu yaran matasa sun ɗauki karatunmu na islamiyya da karatunmu na makarantar allo ya zama local. Saboda haka rashin aikin yi na can gaba kunansu da baƙar fahimtar su. A yi la'asariya makaranta da ba mu san ga rayuwa gurɓatata ba. Dole Allah ya jarabe mu. Ɗiyanmu sun kangare, sun yi ƙarhin mu, kuma dattijo na gani a zuhurin harin ɗani ya ɗauki ƙwallo ya yi hilin ƙwallo, bai dawa sai bayan isha'i. Wai ƙurciya ta haka, ƙurciya za ta ta hakan ga. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana kira ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani mai girma da Bakara har Nasi. Duk inda ka ji Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, to da sahabban annabi ake. Mai ƙiyayya da sahabban annabi sai dai shi mutu. Mu ta ba Allah na masu bina gare su. To gaba ɗaya mu ma muna ƙarƙashin wannan kira, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kun yarda da Allah, kun yarda da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsar da kawunanku da ɗiyanku. Don ka taho duk kana zuwa sallar jam'i kai ɗai, ɗiyanka ba su zuwa sallar jam'i, ga su baligai, baka tsar da su ba. In kana zuwa masallaci, kana zuwa makaranta, matanka na cikin jahilci da ɗiyanka, baka karantar da su addinin musulunci ba, ranar alƙiyama ba za ka tsira ba, da kai za su hujja. Wajibi ne wadda ciyar da su ya zama wajibi, yi musu cefane, yi musu sutura, kai su asibiti in ba su da lahiya, yi musu hidindimi na duniya. To haka na lahira ma dole ka tsaya tsayin daka ka ga gidanka ba a samu naƙasu ba ga bautar Allah da bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma gaba ɗaya yau don mahi yawa mun yi watsi da waɗanga abubuwa. Malamanmu na cikin karkara, muna da aiki ja, mu miƙe tsaye, mu dinga haɗa ma jama'anmu gaskiya. Gaskiya mun ba musulunci baya, mun riƙi musulunci gado, to musulunci ba haka ba ne. Wanda ya aiki da musuluncin nan, to shi an na Allah, shi an na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Abdullahi Gwandu, wato yana wani abin nan cikin littafinsa, yana cewa wato ainihi shi yadda al'amari yake na musulunci, wato da kusanta wani da wani na sa a samu tsira. Ma sabi a tabbat yada Abi Lahabi, da ba a ambaci tabbat yada Abi Lahabi ba. Kun ga Abi Lahabi nan da kuka gani, da baba ne, da shi Abi Lahabi da baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwa guda uba guda ake. Amma kun ga Qur'ani ya sauka da cewa ya halaka tun nan duniya. Tabbat yada Abi Lahabi Allah ya cewa, duk muna karanta ga Qur'ani. To saboda haka musuluncin ga ba a gado ne a ce ka gade kai zaman ka, dole namu ta zuwa neman ilimi. Wallahi mun yi taushi ga neman ilimin addini. Yau makarantun nan mu an ba malamai abinsu. In ka zo makaranta ka iske mallami ya shahida babu kowa inda yake, kowa bai son hajar mallam, ba a taimakon mallam, ba a saurara abin da mallam ka faɗi. In liman na kaga an kira shi mutuwa ta an kai za a jana'iza, a zo a taru a kama kuka, kowa shi soke kai ne, shi riƙe tasbaha, amma babu imani cikin zuciyar nan. Ga tasbih ana ja, babu imani. Duk aikin Fir'auna shi muka mahi yau. Allah ka kare mu daga wannan. Ya ku yan uwa musulmi, wallahi al'azim dole na mu tashi mu kare kanmu daga azaba Allah. Ɗiyanmu da matanmu da duk wanda muka da iko mu ja hankali ne mu dawo mu bi Allah subhanahu wataala. Shi yasa abin nan Allah ta'ala ce shi addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ka yi kira akan basira da duk wanda ya bi ka, kuma ka tabbata ma kowa cewa wa ma ana minal mushrikina, ni kan ban cikin mushrikai.
'Yan uwa musulmi gaba ɗaya, Allah ya tsare daga mushrikanci. Mushrikanci kahirci ne, musu ba su san mushrikanci ba, shine haɗa Allah da wani. Yadda mun kai yawa yanzu ga ayyukanmu da 'yan sihiri da sauransu, to ya ce mushrika. So da haka wajibi na matattakinmu da ɗiyanmu mu aza su ga wanga tafarkin. Mu ko masu da'awa, kan mu abin nan, kan mu kasa, mu dai mu ɗauki nauyin da Allah aza mana. Masallatanmu na jama'a na zamani da na da duk a tashi awa mutane bayanin Allah. So da a masallatanmu za ka ga mutum ya zo jama'a ya taso bai sa abin da aka faɗi ba. To mu gyara a fassara huɗuban nan, ta ƙunshi ma'ana mai yawa. Ka ga mutum gashi mai sabon Allah na, amma har ya zo ya taso wurin abin da na jama'a bai ji an faɗi laihi ne ba, ina shi ka bari? Ɗan kasuwa na macuci, har ya zo ya baro mumbarin jama'a, masallacin jama'a, bai ji an ɓaci aikin da yake bari, to ina zai bari? Haka dole na mu tashi, hakimanmu da kowa a tashi. Dama mai ahalar ya ce inda Allah ya ce, inda aka kawo cewa wayan ha anil fahsha wal munkar ɗin nan, to cikin wani littafi na ahalari sharhu umda ya ce wannan kowa wajibi na yan sabo Allah yawa shi tashi hani da munkari. Duk abin da ka san bai da kyau, kaga ana yi ne, to faɗa mai ne bai da kyau, ba shu za ka yi ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man katama ilman, duk wanda ya ɓoye ilmi, ka san abin da aka bai da kyau, ka faɗi ne, aljamahu Allahu bil jami minan nari. Gobe ranar alkiyama za a yi malin zame da ilimin nan da kake faɗi zuwa wuta. Ashe wannan wa zama wajibi yawa musulmi mu miƙe wajen tuna ma junanmu abubuwa masu kyau, mu kama yin su, abubuwa mara kyau kuma mu nisance su. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ƙalubale da ake fuskanta a wannan ƙasa na taɓarɓarewa tsaro, taɓarɓarewa kasuwanci, taɓarɓarewa kiyo, taɓarɓarewa sana'o'i da rashin kwanciyar hankali da lumana, Allah ya mana mafita. An gabatar da manyan baƙin da ke tare da mu a wannan wuri, tare da shugabannin ƙungiya. Muna addu'a duk wanda ke wannan wuri da mata waɗanda ke a kewaye, Allah ya tara mu a aljanna. A haɗuwa irin wannan, muna maraba da manyan baƙi waɗanda muke fata insha Allah kafin mu rufe za su ambata wasu kalamai. Amma kafin nan, malam da ya gabatar da wa'azi game da al'amarin aure, yana da kyau mu gyara. Jiya a masallacin Juma'a na yi faɗakarwa game da yadda yanzu wani abu ya shiga jama'a, sai a ce sadaki ya mace budurwa 50,000. Ka auna ɗaurarraki nawa ka halatta, za ka ga abin haka ne. Jama'a, ko ba haka ba ne? Wai bazawara kuma ita da a taɓa jiki wato ƙasa. Annabi bai bambanta sadaki tsakanin budurwa da bazawara ba. Shine duk malam ke gaya muna, mu koma ga sunna, mu ɗauko abubuwan da zai gyara muna lamuran aure. Kuma da yi magana walima, kai ka aure da shi na sa sannan na yi ma ɗaya daga cikin ɗaya na mata aure, sai na ce kuɗu ba ga amarya. Ina ganin dole malam ya rabu da ni a nan, domin kuɗu ba wa'azi ce, ko ba haka ba ne? Ni ban ce walima don ba ni adda hakkin walima ba, wanda ya aura shi zai yi walima. Amma tun da kahin ta hita gidana sai na ce kuɗu ba ga amarya. To nan ka ai malam kila kada a ce kuma an ƙi cin biri. To Allah ya kama muna. Daidai wannan gaba zan gayyato a Alhaji Zubairu Muhammad Ɗunɗaye, wanda ke wakilta Honorable Chairman Wamakko Local Government, ya zo ya ambata mana kalamai na tubaruki ga wannan haɗuwa, wanda insha Allah wannan ƙungiya fitatta ce ga wa'azi da awa karantarwa da duk wani abin da ya shafi ci gaban al'umma. Wannan ƙungiya na da hannu. Madalla da aka ansa wannan gayyata. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya da abokan rakiyarsa, mai girma magajin Kasarawa, 'yan agaji, jami'an tsaro, mutanen Kasarawa waɗanda suka zo a nesa a kuma kusa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mai girma shugaban ƙaramin hukumar mulki ta Wamakko, Alhaji Bello Haliru Gwiwa, ya umarce ni in zo nan in wakilce shi domin wasu muhimman ayyuka da bai samu isowa a nan ba. A lokacin da shi ciyaman na ƙaramin hukumar mulki na Izala ya bugo min a tun satin da ya wuce, To ban ga takardar gayyata ba, amma bisa ga umarnin shugaban ƙaramar hukuma, tun rana wa yau 27 na taho ni ta yawo Ƙasarawa ina tambayar ina na aka wa'azi, domin ban samu takarda rubuce ga inda aka yi ba. Sai da na koma sai na tambayi wani kansala ɗan garinsu, ya ce ai dama an ce 4 ga watan Disamba ne za a yi. Ina fatar abin da malamai sun ka faɗa da abin da muka ji saƙonni na Izala za mu ɗauke su da zuciya ɗaya. Izala duk wanda ya sani ƙasar ga ya san ai lokacin da ba ita, amma kuma tahowa ta zan alheri ga dukkan jama'a musulmi. A mu ɗauka ɗaya irin yadda ta wayar da kai akan hijabi.
Sutura ga mata.
A mai lokacin da mun ka sani mu kanmu da adadin shekaru 50 da wani abu, mace za ta goya ɗa ta yi camuke da zanen ta goya shi, gwiwawunta da ƙawahunta da gabanta waje, tana laga zane shi na zubewa. Amma Allah ya kawo ƙungiyar Izala ta wayar da kai. Yau an waye safiya, duk da Kirista kike, baki da abin da zakin kawa da shi ba hijabi kisa ba. Wannan alhamdulillahi Izala ta taimaka fiye da yadda baka zato. An samu makarantun ne Islamiyya fiye da wadda baka zato domin karantar da addinin Allah. Dama ita tun lokacin da aka kafa ta an ce Izalatu bid'a wa Iqamatus Sunna, a kusar da bid'a, a tabbatar da sunna. Sunnan nan kuma ya zama a yi ta aikace, ba wai a yi ta akan gada-gada ba, ta zan cikin zuciyarka duk inda hake, ko kana kwance ko kana zaune ko kana tsaye, ya zama ta ko zuciyarka. To alhamdulillah, wallahi Izala ta wayar da kai mutanen Najeriya da Afirka da duniya da jihar Sokoto da Wamakko haidar kowa ba zato. Muna fatar jagororinta Allah shi ƙara sa musu hikima, shi ba su lafiya, shi ƙara sa son addinin Allah cikin zukatanmu da su, su ƙara yin tsaye a karantar da ɗiyanmu maza da mata su san addinin Allah. Ba yadda za a yi ka san addinin Allah sai ka zo makaranta. Malamai da dama sun ce zuwa makaranta zuwa masallaci, domin zuwa makaranta nan za ka san farli aini, ka san farli kifaya, ka san kabli, ka san ba'adi, mi ka ɓata sallah da abin da ka gyara ta. Muna fatar Ubangiji Allah wadda ka kowa nan ga lafiya a ƙaramin hukumci ta Wamakko a garin Kasarawa da magajin ƙasar da aka wannan abin, Allah ya mai da kowa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Mataimakin shugaban mulki ta Wamakko kenan ya gabatar da jawabi tare da bayyanar da nasarar da wannan ƙungiya take kai da marigayi sarkin malamai Buhari Siriddawa. Wata rana wa'azin da aka yi zai kai shekara 20 da wani ba UA Technical, ya ce Izala akwai alkhairi, ya ce duk abin da kaga ana ta danna, ana ta danna, yana gaba gaba, yana gaba, alkhairi na. Marigayi Sheikh Buhari Siridda, Allah gafarta mishi. A yau ga inda ake, Allah gafarta mara, Allah ƙara wannan ƙarfafa ƙaunar ƙungiya ga ayyukan alkhairi. A yanzu za mu je ga ɓangaren masu masaukinmu, mai girma magajin Kasarawa, Alhaji Abdulkadir Abdullahi, wanda Alhaji Dahiru Bello zai wakilta ga yadda na samu bayani. Shi ma muna son mu ji jawabi na tubaruki ga wannan haɗuwa da aka zo a faɗi saƙo na Allah da manzon Allah a wannan gari. Na'am.
Ko sai na taka ka sai ni guntu nake. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban ƙungiyar Izala ta jihar Sokoto da dukkan makarabansa, Honorable ɗan majalisa na Yabo, shugaban kwamiti na fannin addini na mai wakilta 'yan majalisa na jiha da ke nan tare da mu, jami'an tsaro ta kowane ɓangare, mai girma magajin Kasara da sauran hakimai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana aka zo aka yi faɗakarwa ta fannin addinin Musulunci domin yekuwa ga al'ummar musulmi da ke kowane gari a wannan yanki da ƙarƙashin magajin Kasara da har makwatansa da suka zo.
Muna so mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ƙwarai da gaske ga shugabannin Izala na jihar Sokoto da na wannan yanki na garin Kasarawa. Ina so in wani kira ga su shugabanni game da abubuwan da suka faɗa namu nan na gari, su ma su riƙa su ci gaba, domin komi sai da tunatarsuwa, domin shi addini kullum kamar zazafa shi ake yi. Ala kulli halin kana kira kana ƙara, to yana shiga zukata, domin duk abu na alheri dole sai ka yi tsaye ka nuna mutane muhimmanci shi, kamar yadda malamai suka faɗa kasuwa. Kamar yadda Honorable Chairman ya magana game da harkar hijabi, a yanzu hijabi, kamar yadda ya magana, musulmi da kirista kowa na sawa. To hijabi ga zuciya shike, domin za ka ga mace ta sa niƙabi ta je ta aikata ɓanna, balantana hijabi. So da haka don shi na ƙara kira ga su malamai su yi ƙoƙari su yi kira ga matasa, domin ka duba yanzu duka waɗannan annan matasa ne. Shi matashi idan ya riƙe abu, to kamar rubutu kan duci shike, domin yanzu ni na zai kai sahe da ɗumi, amma ba za iya bari a ja aya kila awa guda a fasara ba, don ba layi na ba, Allah ba ni ku ne wannan karatu ba. So don haka malami shi ke wa'azi, wanda ba malami ba ba shi ya wa'azi. Don haka Ubangiji Allah shi ba mu ikon jin tsoron Allah, mu so Allah, mu so zumunta, mu yi biyayya, mu raga daidai gwargwaro abin da haka ya samu, daidai abin da za a yi maka hukunci ga shi. Allah yana yaba kowa duniya, kahiri da musulmi, Allah na yaba arziki, amma ita lahira sai mai imani. Don haka mu yi aiki da wannan ayat, mu yi aiki da wannan imani, mu nemi gobenmu ta fannin mu kyautata zamantakewanmu. Idan Allah ce a so Allah, a so zumunta, mu yi biyayya ga uwaye, mu yi biyayya ga shugabanni, a wa shugabanni addu'a, a daina wa shugabanni mugun kalamai da mugun fata, domin idan shugaba lalace to al'umma sun lalace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Alhaji Dahiru Bello kenan, wanda ya wakilci mai girma magajin garin Kasarawa. Allah ƙara ma rayuwa albarka. A kun ga duk dai magana abin da aka samu na mata, duk dai magana gyara kayanka ne, ko da hijabi ko babu hijabi, bai dace abin da aka ce ga ayi a yi shi ba. To kuma kun ga ci gaban da aka samu yanzu, ga nan insha Allahu, insha Allahu gobe Allah muna yawancin rai, ɗaya daga cikin makarantun wannan ƙungiya a masallacin mana Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, hannu riga da Angorogo Police Station, akwai walima ta saukar ɗalibai wanda ake gaita al'ummar musulmi ƙarfe 10 na safe. Kuma yanzu kaga ci gaban da sai a ce ma mata sabbi saukan mata, wanda mace ta yi karatu ta kai sabbi shikenan. Yanzu kan ina mata mahaddatan Qur'ani ne. Allah ya kama muna. Yanzu abin da ke gabanmu, insha Allah za mu gaito shugaban malamai Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari a madadin shugaban wannan ƙungiya da kuma shugabancin da yake na malamai masu da'awa, mu ji kalamansa wanda shi ke kawo mu ga rufewa insha Allahu. Sheikh Imam Umar Mai Dama Shagari, tafaddal. Malam, ai kana yi wasan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da yake magariba tana kusa ga shigowa, don haka insha Allahu za mu takaitar da wannan wa'azi. Akwai malamai da dama da muka tsara, to amma dai saboda dama an wa abin iyaka bakin magariba za a tashi, saboda mutane sun zo daga yanki daban-daban don su isa da wuri-wuri. Akwai mutanen Illela, akwai Tambuwal, har mutanen Kebbi ma na gaisa da su a nan. Muna roƙon Allah ya kai kowa gidansa lahiya. Amma kamin yin addu'a, wato ina so in ba da saƙo ga matasa ga irin halin da muke ciki ƙasar ga. To don Allah kowa da kowa, musamman matasa da yake suna hiyawa, wato ku ɗauka ga zuciyarku, Wannan ƙasa tamu za ta gyaru insha Allahu. Kuma ku ba da gudunmuwa ga duk wani hanya, wani ta'addanci wanda kun ka jiya, ku ba da waton labari na asiri ga uwayen ƙasa da hakimai da 'yan sanda da jami'an tsaro, irin informant ɗin nan da sauran abubuwa. Idan matasa na shigo cikin ba da goyon baya ga wannan al'amari, insha Allahu Allah zai muna maganinsa. A ƙarshe muna godiya ga ba ciyama a madadin ciyaman na Wamakko Local Government, Allah saka da alkhairi, da kuma magajin garin Kasarawa da kuma shugabannin wannan ƙungiya ta wato Wamakko Local Government. Ina Muhammadu Bello? Sai ya zo nan, da kuma babban limami na garin Kasarawa da manya-manyan malamai na jiha waɗanda na ruho muna baya, da 'yan agaji na ƙasa da na state da jami'an tsaro, sashen 'yan sanda. Ku isar da saƙon gaisuwar mu ga DPO na local government da kuma mai girma kwamishina, shi ma ya ƙara ba da haɗin kai da taimako game da wannan wa'azin. Domin mi lokacin da wakilanmu na same shi ya ce ai Izala lahiya lau, ba ko Bahaushe ba ne, ya ce ai ta wa'azi, ai ta wa'azi, ai addu'a kuma. Kaga Allah ya saka da alkhairi, Allah ya zanna da mu lahiya. A gurguje ina kiran babban limami na garin Kasarawa sai ya zo ya muna addu'a. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma ya saka ma mutanen garin Kasara da alkhairi da Wamakko Local Government da jiha baki ɗaya. A ciyaman ba ciyaman, ka gaya ma ciyaman a madadin wannan ƙungiya muna godiya gare shi, ko da yake kasan dai ba sun lube na. Allah saka da alkhairi. Yan Yabo duk sun gode, kun yi koyi da mu, mun gani. Allah saka da alkhairi. Da haka imam, bismillah, sai a yi muna addu'a. Ina Muhammadu Bello ya kusa? Bismillah lima, a ci gaba, ya yi salati.
Ayi salati ga Annabi.
Ayi salati.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
آمين إمام.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين إمام.
يا ذا الجلال والإكرام. يا بديع السماوات والأرض، يا سميع الدعاء، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا من ليس كمثله شيء، يا عزيز، يا جبار، يا قهار، يا رزاق، يا منان، يا حي، يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا من كان أمره بين الكاف والنون. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار. Ya Allah, ka ba mu lahiya da zama lahiya.
Amin imam.
Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya.
Amin.
Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya.
Amin.
Da alhorma Annabi Muhammadu, Alqur'ani. Ya Allah, ka tabbatar da alheri gare mu. Allah ka ba mu alheri, Allah ka tabbatar shi. Allah ka ba mu alheri, Allah ka tabbatar shi. Allah ka yi muna gafara. Allah ka yi muna gafara. Allah ka yi muna gafara. A cikin wannan kuma ina godiya da jin daɗi da hamdala ga Allah da yake malamai na na dunnan sun ka taru, sannan kuma ƙanne na na, amma malamai na na, ƙanne na na, sai ɗiya, sai jikoki, wanda yake ina da ubanne na jini. Amma alhamdulillah, mun gode ma Allah bisa ga irin baiwar da ya yi muna. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Mu karanta Fatiha baki. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Imam.